Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
A yanzu za mu je mu kasance tare da baƙonmu wanda yake a baya an faro hira da wannan baƙo, muka yi alkawarin cewa za mu ci gaba da kawo muku ko kuma ƙarshen hirar da aka yi da Malam Yusuf Muhammad a baya. A don haka yanzu ba tare ɓata lokaci ba, bari mu je mu kasance tare da shi baƙon namu, mu kuma ƙarƙare hirar da muka yi tare da shi. A don haka a kasance tare da mu.
To baba, ya kai nema naka aure ko kuma ka yi aure a lokacin, ko kuma a can kawai an baka ne akan ce ana ba da ladan noma?
Alhamdulillah. To wannan ka koma baya kenan da baka tuna tuntuni ba. Kafin ma yanzu bariki na yi aure.
Allah sarki.
Kuma ni ne maka yana aure.
Kai ka nema kenan?
Ni na nema, ni ne maka yana tun da lokacin da na yi aure a wannan lokacin bayan mutuwan babana da shekara 3 sannan ma ni aure.
Allah sarki.
Kanin babana ina tare da shi mu kwana mu tashi, ya ce to shi fa ya ji an ce ina neman aure amma shi ba zai mun aure ba. Sai ce to alhamdulillah, wannan mai sauƙi ne. Na ce baba, in yarinya ta kai fan 100 zan aure. In ce kai mu dan a lokacin auren fan 100 sai ba ma guje wanda zai yi dan noma ne, wanda za ka samu ba ma guje in manomi ne mata 10, 11, 12 mutum ɗaya yana da ita. To in ba shi ba lokacin ba mai cire fan 100 ya aure. To sai zanto neman auren da fara shin da gama shi da komai na yi shi a fan 50 har amarya ta zo ɗaki. To duka bayan ma mun rabu mun shekara 1 da wata 3 bayan mun rabu shine kuma Ubangiji ma ya kawo ni nan da zama.
Yaya kai ka samu wannan fan 50 ɗin, noma ko kuma wasu abubuwa?
Noma, ai a lokacin zaman gonan muke. Lokacin na yi noman gyaɗa, na yi dawa, lokacin auduga, lokacin ma wani shekara ban yi auduga ba, daga gyaɗa dai sai dawa.
To baba, gashi girma ya zo, yanzu nan ka za ka iya komawa can ka kar ka je kuma ka ci gaba da noma ko kuma a'a?
A'a, noma kamu alhamdulillah mun yahi, dan ba za mu iya zuwa mu ba. Wanda ya shekara 50 da wani abu a taƙaice bai je ya duka ba, yanzu na je na ce zan koma in yi noma, ai tsegumi ne. Sai dai kuma in Allah ya sare akwai kuɗi, inda gonan na nan bata ɓace ba.
Kwarai da aniya.
Da zo aka ba da kuɗi shikenan na yi noma.
Gaskiya.
Dan ko mutumin karkara abin da ke takama da shi kenan yanzu kuɗi.
Sosai.
Ba wai ƙarfin shi ne ke noma ba, kuɗi ne ke mai noma.
Kwarai da aniya.
To yanzu Allah ya hore ina da su, akwai gun noman ba wai babu ba har gobe.
To baba, yanzu nan bari mu koma ta fannin ita tarbiyya da ta barbare tsakanin mu, ko kuma ce ita anan arewa, mu especially anan arewa, tunda muna magana kan arewa ne gabaki ɗaya. To baba, ta wani hanya kake ganin za a dawo da ita tarbiyya kuma da dangantaka irin na da?
To alhamdulillahi, tarbiyya irin na da ba za a ce eh lalle za ta dawo kwata-kwata ba, sai dai a yi bakin ƙoƙari, kuma ƙoƙarin da za a iya zama cewar an haɗa kai gaba ɗayanmu, ya kai ce kowanne yana sauraron kowanne, ba in an yi gini wannan ya rushe, wannan ya sake tayawa wannan ya rushe ba. Dan matuƙar in dai ana zauna irin wannan tarbiyyar ne ta yanzu a haka, to da wuya ta koma daidai. Amma ana jarabawa ko bata koma duka ba, za ta koma kaɗan, saboda duk abin da ya wuce na da bai dawowa. Tunda kaga yanzu misalin a yanzu yadda muke da yawa, inda a ce abin da muke kashe da da abin da muka ci da za mu rayu, a yanzu ba za mu rayu ba. Saboda da a wancan karnin dan zamana nan ma daga nan sai ka kai gari baka haɗu da mota 5 ba. A nan ka tafi gari daga nan kai lokacin muna ake jewar in muka shiga Land Rover daga nan har Kawo ba za mu haɗu da mota 3 ba. To yanzu fa?
To baba, ka san a da yanayin zaman da kuka yi na naku na manya na da da yanzu na akwai bambanci. Da za ga ana kawo wannan makoci ya kawo abinci, wannan makoci ya kawo, wannan makoci ya kawo. To ko me ya bata wannan irin wannan dangantaka?
To ai yanzu abin da ya hana wannan, saboda yanzu kowanne da inda ya sa gaban shi. Yanzu ba mamaki lokacin da zan fito da tuwo kai baka nan.
Kaga dole na zauna in ci ni kaɗai, ko kuma kai za ka fito da shi, ni ba ni nan, kaga dole ka zauna ka ci kai kaɗai. To tun kana fitowar da shi, ƙarshen ka sai ka ga ka kwasa matanka, ko kuma wani dama tun da ya auren ma bai yadda ya ba wani ba bare ya fito a ci. To amma yanzu wannan magana da ka faɗa, har gobe ɗin nan, mu ɗin nan da muke nan, inda dukkan mu muna nan, za ka samu kwanukan mu mun fito da su. Wannan ya kawo, wannan ya kawo. Mu yanzu haka zaman da muke da wanda kuka kawo har maganan nan, da ni da wannan mai ɗaki, duka inda muna gida a haɗe, inda akwai abinci za mu fito da shi nan waje, ba wanda zai zauna gaban matar shi ya ci abinci. To yaran yanzu fa, wani har ya gama angonci shawara ƙyanƙyasa, ba za ka taɓa cin loman tuwon shi ba ko cokalin shinkafar shi ba. To ka gani.
To baba, ku kuna koya mana ku 'ya'yan irin wannan?
To gashi mun koya musu tun lokacin da nake tare da su, ai gaba ɗayan su ma kwanan su ɗaya, mazan nan kwanan su ɗaya, matan nan kwanan su ɗaya, saboda tarbiyyar da aka mana kenan da ai. Kuma dama abin da yasa da ake wannan haɗaka ai saboda haɗa kai ɗin. Kaga duk wanda ya saba da wannan ba zai taɓa ji aka bari in ci abinci dan uwana baya kusa ba. Zai ce ina wani, in yana kusa zai a ce je ka nemo shi, su haɗu su ci.
To baba, kana ganin cin abinci kwano ɗaya kan kawo zumunci da wani dangantaka da wani abubuwa ne?
Ƙwarai, yana kawowa. Cin abinci kwano ɗaya yana kawo zumunci, dan kaga ba mai kyama wani. Kuma dole ka san da kanan cewa za ka san ai lalle wannan nawa ne, ni ma na shi ne. To amma yanzu kwanan ka daban, wancan daban, wancan daban. Yanzu duk yaran nan ka gansu ba masu haɗuwa haka su ci abinci. Yanzu haka kowanne da kwanan shi a gaban iyayen nasu. Kaga tarbiyyar da ta kauce. To yanzu din ma in ka ce za ka dawo da ita, ba wai ba za ka dawo da ita ba, zai yi wuya. Bare ni yanzu da nake Aluja a sama nake yanzu, sai dan wanke 10 sa 5.
Gaskiya.
Eh, kaga yanzu tarbiyyar iyayensu daban, tawa daban. To ka gani, to kaga bambanci kenan.
To baba. To da ƙarshe baba, wani irin kira za ka yi ga jama'a su dawo da irin wannan zumunci irin na da da wani abubuwa?
Alhamdulillah, to ni kiran da zan yi ana har gobe, muna fatan Allah kawo mana haɗin kai, mu dawo da zumunci. Yau in ɗan uwanka ko da me ya ce ya faru da shi, in na murna ne ka zo ka tama shi murna, in na kuka ne ma ka tama shi kuka. Ba sai takama a'a ni yau ban da koko ba zan iya zuwa ba. A'a, zumunci ba kuɗi ba ne. Saboda haɗin kan duk da ake na zumunci na da ba magana ce ta kuɗi ba, magana ce ta zumunci yadda muke magana. In ka zo ka bani shawara ka gama mun da ba mamaki za ka zo ka ga abin da ba daidai ba, da ka cewa na ga yanda za a yi an gama. Ka gani? To muna fatan Allah ya sa da yaran namu da jikokin namu su dawo su haɗa kansu, su riƙa sauraron abin da za a ce masa zumunci, da abin da ya taso da na daɗi da na wuya a haɗa kai a yi. Kaga shine babban zumunci, shine babban haɗa kai. Ko da ba mu da rai za a ce ai wannan zuri'a wane ne, kaga kansu ɗaya. A'a, sun san dangin uwarsu, sun san na ubansu, duk mai ke kawo ya haɗa zumunci ne. To in ba a biyawa fa, kaga zumunci ba zai haɗu ba. Yanzu sai ka gama da ɗan uwanka kana damba bai san ɗan uwan shi ba. Sai dai in irin mu ɗin mun kwana biyu muka zo muka haɗu, wata ran aka ce wannan da wannan, ce ai wannan na san shi. To ya kuke da shi? Baka sani ba. Yanzu haka ban manta akwai rasuwan da aka yi mana yau sati juma'a nan mai zuwa sati 3. Shi kan shi yaran da ya haifa ma da na tara su gaba ɗaya ce kun san ni, cewa suka yi ba san ni ba. Wannan ya ce ya san ni, wannan ya ce bai san ni ba. Kuma ni saboda ina zuwa masu ka san ni. To kaga a nan wajen kaga problem na shi, inda duk abin da ya taso a nan zai ce ku zo ku je wuri kaza, ba wanda zai ce bai san ni ba. Su kuma ba wanda zai ce bai san 'ya'yana ba. 'Ya'yana ko ba za su ce ba san su ba. Shi yaro na yanzu wanda ke Zariya na cikin rayin shi, wannan ka san shi? Ya ce a wancan hoy ce a wancan hoy ce a. Na ce to Ma da nake turo ka kenan. Na ce to kaga duk wannan nashi ne gaba ɗaya. Yanzu abin ne mutu ya bari yara 26. Amin amin. To kaga yanzu daga cikinsu sai yanzu ne suka san cewa eh, mu nasu ne, tunda mun je sun gan mu. Ka gani? To kaga duk wannan ai kaga daga cikin mu ne, laihin mu ne. Wanda in abin ya taso kai baka je ba, sai ka ce da yaro taso je wuri kaza ana hidima kaza. Kaga da zuwa ya san kai na wajen wane ne, shi kuma zai nuna ma sauran yara. To kaga mun damu dawo da irin wannan, to zumunci ya gama dawowa, ya haɗa kai ya haɗu. To daga nan wani ya ga haɗa kan nan da kuke, shi ma ya gani, sai kaga shi ma ya yi talbiya, shi ma ya ce ga zuri'an wane da suke, mu ma mu ƙoƙari mu haɗa kan nan. To saboda haka abin da nake fata kenan, Allah ya haɗa kawunan mu gaba ɗaya. Allah ya shirya mu, ya shirya zuri'an mu da jikokin mu da 'ya'yan namu da tattaɓa kunnen mu da kowa da kowa ma dai Allah ya shirya mu. Eh, Allah ya sa mu riƙa zumunci da kyau. Ko kuma da Allah ya kawo ku, Allah ya mai da ku gida lafiya. Allah ya sa ku sauka lafiya. Wannan hanya da kuke nema ta abinci, Allah ya ɗaukaka ku a kai. Allah Ubangiji ya kiyaye ku da sharrin masharranta da maƙiya, Allah ya muku tsakani da su. Eh, na gode.
To haka yake, dattijo baka kukan aski. A gaida Malam Yusuf Muhammad da ƙarshen hirar da muka yi tare da shi a cikin wannan shiri. Ina fata masu kallon mu kun amfana, domin kun ji abin da ya faɗa a farkon hirar da muka yi da shi. Ya bayyana irin yadda tarihin rayuwarsa yake, sannan kuma har zuwa ƙarshen wannan fira inda ya yi bayani akan irin wato tarbiyya da ake bayarwa a da da kuma wadda ake yin ta a yanzu. To don haka ya kamata a ce mun ɗauki darasi, mun koya ma 'ya'yanmu abin da zai amfane mu, domin mu iyayenmu ba su yi mana mugunta ba, sun taimake mu kuma har muke a inda muke a yanzu. A don haka ya kamata mu ma mu jajirce mu koya ma 'ya'yanmu abin da za su dogara da kansu a nan gaba, ba a ce sun lalace ba. Muna fata za a yi amfani da irin wannan shawarwari da akan ji daga magabata.